Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take, a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe.
Ko? Wannan kun manta ma'ana shi? Kun manta, kun manta. Ahsan. Masha Allah. To a campaign ba musulunci ko? Ba musulunci. Za ka iya zagi, ka ci mutunci, ka ƙazafi, ka buga ashar. A campaign ana yi? A campaign dole musulunci ya shiga. Fi jami'i me aka ce? Jawanibihi. Fi jami'i jawanibihi. A dukkan ɓangarorin rayuwar mutum. A business ɗinka, in kana kasuwanci, za ka sai da giya? Za ka sai da giya? Za ka ci riba? Za ka sai da alhanzir? Za ka sai da jini daskararre? Duk abin da Allah ya hana, kada ka yi shi a kasuwancin. In kai magini ne, kana jin an yi sallah, an kiran sallah, ka aje ginin ka, ka je kai sallah. Fi jami'i jawanibihi. Ibtigha sa'adati darain, me ake nufi? Ibtigha sa'adati darain. Dan ka dace da mene? Ibtigha sa'adati darain baya cikin muzakkira ku, sai ku rubuta shi. Baya cikin mene? Muzakkira, sai a rubuta. Ibtigha sa'adati darain, wannan shi ake cewa manufar tarbiyyar musulunci, manufar tarbiyyar musulunci.
Akwai wani mutum yana da 'ya'ya nawa? Muka ce jiya. 'Ya'ya wajen tara ko? Ya sha wahala a kansu, kunga ya yi tansha su, ya sa ido a kansu tun suna yara har suka zama manya, har suka yi karatu. Kuma a hankali a hankali yake bi, shay'an fa shay'an, yake bin tarbiyyarsu, yake bin tarbiyyarsu, ya kashe musu kuɗi. Kuma fi jami'i jawanibihi, wataƙila har ibadarsu ya kula da ita. Su yi sallah akan lokaci, sannan su yi tarbiyya a hostel, su yi tarbiyya a kaza, ya kula komai. Amma ibtiga alfulus fi jaybihi, yana haka ne dan ya samu kuɗi, ya sa su suka yi aiki, duk ya hana su su yi aure, saboda idan suka dawo gida da albashinsu ya ƙwace, ya sa aljihu, ya kwanta ya bacci. Menene manufarsa a wannan tarbiyyar da ya yi? Ya samu kuɗi, ya samu duniya. Duk wani mutum da zaka je ya zo ya ce, ai wallahi mun yi course a ina ne, mun yi course a waje, mun yi course a ƙasashen Turai na yadda zaka shigo aji kowa ya saurare ka, kaza kaza, ya kamata ka zo mu baka horo. Shikenan kawai su manufarsu shine ka ɗau ma'luma daga ƙwaƙwalwarka ka kai ga ƙwaƙwalwar ɗalibi ko ƙwaƙwalwar wanda yake sauraron ka, ko wane ne. Shikenan, da hanya mai kyau, shikenan. Shine al'amaliyyar tarbawiyya indahu. Kun fahimta? Amma shin akwai wani abu da zalika? A tarbiyyar islamiyya ita ce take kula da zuciya da aƙida, ita ce kuma take kula da cewa abin da yasa ake tarbiyya fa abu ɗaya ne, shine kai mai tarbiyyar ka tsira, wanda ake yi wa tarbiyyar ya tsira, kai ɗaliban ka tsira, kai malamin ka tsira, ke uwar ki tsira, 'ya'yanki ma su tsira, kai mijin ka tsira, matarka ma, ke matar da kike ƙoƙarin nusar da mijinki ki tsira, mijin ma. To dan Allah, wanda ake so ya tsira, za a matsa masa a magana? Za a kausasa masa harshe? To wannan shine bambanci tsakanin tarbiyyar musulunci da tarbiyyar da ba ta musulunci. Amma ɓangaren lahira, la ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati ghafilun. Ba su santa ba. Saboda haka ashe wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Kun fahimta? To sai kuma addaraini, jiya ma mun yi magana akan addaraini. Manufar mu lahira ce. Manufar mu ina ne? Lahira ce. Amma sai aka ce kar ka san duniya, kada ka san duniya, physics, chemistry, harkan kyamara, a'a 4G, VG, wacece, a'a Canon, a'a kyamarar da tafi kyau, a'a mic ɗin da ya fi kyau, a wireless, duka ka sani. An ce mana haka. Abin da ya shafi harshen Faransanci, ba nan kusa muke da Nijar ba, a kar mu ilimin Faransai, kar mu san shi, kar mu je mu wa'azi da Faransai, kar mu san harkar canji, sefa, naira, dala, wane ne, kar mu san ilimin banki. An ce haka saboda muna yin tarbiyyar musulunci. Kada mu san turanci, kada mu san larabci, kada mu san kaza, kada mu wanke rigar mu tsaf, kada mu goge hijabin mu. Duk an ce haka kan mu san duniya. Ibtigha sa'adati darul wahid ko daraini. Saboda haka tarbiyyar musulunci ta kula da duniya mai kyau da kyau, ta kula da duniya kuma ta kula da lahira da kyau, ala haddin sawa. Kun fahimta? Naka gobe zan tambaye ku, wai me ake nufi da ibtiga sa'adati dar? Me sa'ada? Kyakkyawar rayuwa, jin daɗin duniya, jin daɗin lahira, shine sa'ada. Shi yasa ake cewa as-sa'adatu al-abadiyyatu, as-sa'adatu al-abadiyyatu. Akwai 'yan Ringim a nan? Akwai 'yan Ringim? Ba 'yan Ringim. Ita bata faɗi kanta ba, sai ke ce za ki faɗi kanta. Ita ta manta 'yan Ringim ce, babu. Ko a Ringim akwai makaranta sunanta me? Kai ba Sa'adatu ko fa 'yan daura ne. Sunanta As-Sa'adatul Abadiyya. As-Sa'adatul Abadiyya.
Yani jin daɗi na har abada. Jin daɗi na har abada shine na duniya? La, jin daɗin da ya haɗa duniya da jin daɗin da ya haɗa lahira shine jin daɗi na har abada. Ina fatan gane. Ibtigha sa'adati darai. Saboda haka wannan yana da muhimmanci, tunda ba a rubuta shi a mazakira ba, ku rubuta shi. Wafqa ko wifqa, ya ake karantawa? Wafqal manhaji, wafqal manhaji islami, ko daidai da tanade-tanaden addinin musulunci, daidai da tsarin musulunci. Wafqal manhaj islami. Za mu zo mu karanta a tarbiyya cewa akwai a tarbiyyar ruhiyya, akwai a tarbiyyar ta'abudiyya, akwai a tarbiyyar khuluqiyya, akwai a tarbiyyar jismiyya, akwai a tarbiyyar mihaniya, wadda za ta koya maka aƙida, ka ƙudurce Allah ɗaya ne, wannan babu shi a sauran tarbiyoyi. Za ta koya maka yadda za ka bauta wa Allah, yadda za ka yi akhlaq mai kyau, ka zama mutumin kirki. Sannan kuma yadda za ta koya maka sana'a. In muka zo babin sana'a, sai kowa ta faɗi sana'ar da za ta je ta fara sana'a. Wallahi in baki da sana'a kina da giɓi a tarbiyyar musulunci, giɓi fa babba fa. Amma ba a ce dan mata an ce su kama sana'a shikenan sai su ringa rena mazansu ba, su ringa cewa ni na karɓi ƙwandalarka, Allah ya kiyaye, wallahi ni oh, ni ba na son ko ai ni zan nemi nawa na kaina nan gaba, kar a yi min gori. Wannan wallahi tallahi ba kya kan hanya daidai. Allah ne ya ce baki, kuma kar ki raina, kuma ki gode wa Allah. Ba laifi ki taimaka masa, ki nemi sana'a ki taimaka masa, amma kar ki taɓa jin zaki wannan. Wannan shine ake cewa zaman kai. Allah ya tsare mu mace ta zama mai zaman kanta. Zaman kai, na wadatu da kaina, ba na son kwandalan mijina saboda ina da sana'a, saboda kaza, saboda kaza. Jama'a, ku ringa sauraron jawaban nan. Kar mace ta ce za ta yi zaman kanta, ai wallahi namijin nan ba dan kaza kaza. Na'am, ki samu sana'a dan ki tallafa masa, dan ki tallafa wa 'ya'yanki, ba dan ki zama kin yi zaman kanki ba. Kin wadatu da mijinki. Allah ne ya ce a ci da ku. Ko a wace aya? Saboda ku 'yan gata ne, saboda duk mace 'yar gata ce, inda ka san sarauniya Daurama ko sarauniya Amina ta Zaria. Wallahi duk mace sarauniya ce, ita ce za a yi wa hidima kuma a ririta ta. Ko kamar alawa a cikin me? A ledarta. Ba alawa ta sha iska ba, ƙuda ya hau, sauro ya hau, iska ta bule ta. Wannan shi gata kenan. Wallahi babu gatan da ya fi wannan, babu gatan da ya fi wannan. Ibtigha sa'adati darain, sai aka ce wafqal manhaj islami, daidai da tanade-tanaden musulunci. To a cikin tarbiyyar jismiya an ce kar ki bari rashin lafiya ta yi miki rurruf, sai ki kasa sallah, sai ki kasa tarbiyyar 'ya'yanki. Daga kin ji rashin lafiya ki je ki nemi magani. Sannan kuma ki zama mai motsa jikinki, kar ki zama daga bacci sai bacci bacci. Ina za ki bacci, daga ina bacci? La, ki zama mai motsa jikinki ta harkan ayyukan gida ne, a ta ɓangaren ki ƙirƙiro kanki aiki. Wanki ne, guga ne, ki yi wa mai gidanki guga. Wadda ba ta yi mai gidanta guga ta yi, wadda kuma za ta je gidan mai gida to ki je da zan masa wanki da guga. Wallahi tallahi baki faɗi ba. Ƙirƙiro wa kanki aiki, ki zama mai tsari da timetable. Kullum kina tashi ki rubuta timetable ɗinki, ko a kwakwalwarki ko kuma kaza. Zan yi wanke-wanke, daga na yi wanke-wanke zan shirya yara makaranta, idan na shirya yara makaranta zan ɗau karatun alƙur'ani zan haddace, idan na haddace karatun alƙur'ani zan haddace mutun hadisan nan, zan haddace su da su kitabut tauhid da su usulul salasa da su wane ne, duk zan haddace su. Daga nan zan ɗan yi bacci.
Daga nan zan tashi zan girka abincin rana. Idan na gama zan taro yara kaza kaza, irin haka. Ki tsara timetable mai kyau. Wafqal manhaj islami. A motsa jikin nan sai aka ce sai kin cire kayan ki, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza. La, wafqal manhaj islami, duk abin da zaki ki shi daidai da tanaje tanajen musulunci. Motsa jiki shikenan sai a ce sai kin fita waje? La. Motsa jiki sai da maza tare? La. Saboda ba wafqal manhaj islami ba ne. Dan haka me ake nufi da addarain? Me ake nufi da sa'ada? Me ake nufi da daraini? Me ake nufi da duniya da lahira a nan wurin? Me ake nufi? Yani tarbiyyar musulunci ta manta da duniya? Ta ce mu zama ƙazamai? Ta ce mu zama kaza? Ta ce mu zama ba kuma ba mu san komai ba? Ashe lalle tarbiyyar musulunci ta yarda da cewa mu san duniya. Idan Tafawa Balewa, kun san Tafawa Balewa, na ba ku labarinsa? Wanda ya mutu. Wanda Tafawa Balewa idan ya je Turai ba sa gane shi saboda tsabar ya san duniya. Kuma kun san mamaki, bai taba sa kaya irin nasu ba. Rawani yake zundundum haka da babbar rigar nan, kusan janta yake ma a ƙasa. Da babbar rigar shi, bai taɓa sa kayan Turawa ba, amma in yi magana ba sa ganewa saboda tsabar Turanci. Anytime you pour your water upon the political party to control two-thirds of the government, that party couldn't allow you to go around continue to identify yourself with that party. You're not only a chum, but you are a traitor to your race. You see, when I accepted the office of Prime Minister of the Federation, I did not expect things to be easy. For the strength of Prime Minister of any country derives from the support and encouragement he gets from his fellow countrymen. I have received such support and encouragement from the generality of the population. And I hope I'll continue to receive it in the difficult task of nation building to which we are all dedicated. In ji Tafawa Balewa. Ku tafa masa. Ya san duniya ko bai sani ba?
Ya sani.
Amma ya bar rigarsa ta addini? Baya sallah akan lokacinta, ko a cikin jirgi sai ya sallah, kuma akan wannan aka kashe shi. To wannan shine tarbiyyar musulunci. Ka san duniya, ka san lahira. La tansa nasibaka minad dunya. لما ثم اعتقها فتزوجها فله أجران. أخرجه هو البخاري كو أخرجه البخاري. فوجودهما معا يدل على الفارق. Tunda aka haɗa tazkiya kuma aka haɗa ta'lim, to ya nuna kenan da tazkiya da ثلاثة لهم أجران. Kun fahimta? Al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa. Muslim ma ya fitar da wannan a cikin littafinsa. To hanyar Bukhari, shi Al-Bukhari rahimahullah ya rawaito daga malaminsa sunansa Muhammad ibn Salam. Shi kuma ya ce haddathana al-Muharibi عن صالح بن حيان عن عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم أجران. Ya sunan malamin Bukhari? Muhammad bin Salam. Muhammad bin Salam. Tom, ya sunan malaminsa shi kuma? Salih ibn Hayyan. Shi kuma ya sunan malaminsa? Shi kuma ya sunan malaminsa? Shi kuma ya sunan malaminsa? To a sake karantowa da sauri. قال البخاري حدثنا محمد بن سلام.
قال البخاري حدثنا محمد بن سلام.
Ba حدثنا ba, حدثنا.
حدثنا محمد بن سلام.
حدثنا محمد بن سلام.
عن المحاربي. عن المحاربي.
عن المحاربي.
عن صالح بن حيان. عن عامر الشعبي.
عن عامر الشعبي.
قال sai a ce قال حدثنا. Ko ba ku san قال حدثنا ba na Kano? Ba ku san قال حدثنا ba? Ba ku san shi ba? Ba ku san shi ba? Ba ku san Dr. Ahmad BUK ba da ya rasu? To ai shine قال حدثنا. قال حدثنا أبو بردة.
قال حدثنا أبو بردة. قال حدثنا أبو موسى الأشعري.
أبو موسى الأشعري.
أبو موسى الأشعري.
عن رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
قال قال ثلاثة لهم أجران.
ثلاثة لهم أجران.
To yanzu akwai wani malami sunansa Muhammad bin Salam, shi za mu goge. To a karanto da sauri saboda ba time. قال البخاري حدثنا محمد بن سلام. Aha. Kaman tsoro kuke yi. عن المحاربي. أبو بردة. ثلاثة لهم أجران. Wannan ne wannan malamin ma da ya haddace waƙoƙi da hadisai da yawa. Waye? Amir Sha'bi, Amir Sha'bi ne, Amir Sha'bi ne, Amir Sha'bi. To, قال البخاري حدثنا محمد بن سلام. نعم. Again, again. نعم, again.
قال البخاري حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عامر الشعبي. قال حدثنا أبو بردة. قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول
Again. قال البخاري، قال البخاري، قال البخاري. Kowa ya rufe littafin shi. Duk wanda yake da wata takarda a gaban shi ya rufe. Duk wanda yake da wata takarda a gaban shi ya rufe. In kuna jin magana malamin ku, ku rufe. In ba ku jin magana malamin ku, ku bar ta buɗe. Duk wata mai takarda a gabanta ta kifa takarda. قال البخاري. Duk wadda take ji ba za ta iya ba, ba 'yar daura ba ce. Duk wadda take ji in dai ta kusa da ita ta iya karatu, ita ma za ta iya. Wannan ita ce 'yar daura. Za ku iya wannan isnadin ko ba za ku iya ba? قال البخاري. قال البخاري. Wannan layin nan gaba ɗaya ba na ji. Waye a nan? Ban ji ba. Ban ji ba. Muharibi, Muharibi, Muharibi. Aha. Waye a nan? Ban ji ba. عن صالح بن حيان. عن عامر الشعبي. Nan fa Amiru Sha'bi ne, nan Abu Burda, nan Abu Musa, Abu Abu. Akwai wahala? Abu Abu. Nan kuma babban malamin nan Sha'bi. Nan kuma almajirinsa nan Salih. Salih bin Hayyan. Mutum biyu ne a nan. Nan Muharibi, nan Muhammad bin Salam. Akwai shi. Bukhari da sauri amma a daina wa. قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام. Za a yi musabaka yanzu, musabaka, musabaka, musabaka. Layi layi. Mu fara da layin dama. Dan Allah ku fi duk, ko ba ku ji ba? Wannan layin ku fi su duka. Bismillah. Aha. Kan wanda ya magana, kan wanda ya magana.
Allah. Sai wannan layin.
قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عمرو الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Tom. Kun shirya? Kun shirya? Da tsoro? A tsorace? To, bari mu ji.
قال البخاري: حدثنا محمد.
Haddasna ko haddathana?
حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عمرو الشعبي حدثنا أبو بردة حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Masha Allah, thalathatun lahum ajran. To.
قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي.
Me kike kalla? Me kike kalla?
بن حيان عن عامر الشعبي قال أبو بردة.
Ku ci gaba, ku ƙarasa.
قال أبو موسى الأشعري عن رسول الله.
Ku faro daga wannan, waye a nan? Amir Sha'bi ko? To, ku ci gaba daga nan.
عن عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Masha Allah, masha Allah. Jama'a, wannan shine isnadin hadisi tun daga Imam al-Bukhari har manzo Allah sallama. Kun haddace shi a zama ɗaya. To yaya in kika je gida kika ɗauki note ɗin 'yar uwarki, kika rubuta shi, kika yi ta maimaita, kika yi ta maimaita, kika ce wannan isnadin ba zai kubuce min ba? Kun san abin da ba na so ya kubuce muku? Saboda idan ina cikin kabari na kawai sai na ji wani lada ya taho ta nan, sai na ji ashe ɗalibar daura ce take koya wa 'ya'yanta isnadin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Bukhari wanda ta koya a Babura. Jama'a, zan ji daɗi a kabari ko ba zan ji daɗi ba? Ko na so in ji daɗi a kabari ko ba kwa so? To haka nake so, don Allah a haddace wannan isnadin, a maimaita shi, a iya shi. Ko kina tafiya ko kina bacci aka tashe ki, yalla kawo min isnadin Imam al-Bukhari, zaki ce haddathana Muhammad bin Salam an al-Muharibi an Salih bin Hayyan an Amir al-Sha'bi an Abi Burda an Abi Musa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala thalathatu lahum ajran. Mutum biyu suna da lada guda, mutum uku suna da lada bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ninki. Na ɗaya, mutumin da ya ce Kirista ne, sai ya yi imani da annabinsa da aka aiko masa, kuma sai ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a haɗa masa lada biyu. Da kuma mutumin da yake Bayahude ne, sai ya imani da annabinsa da aka aiko masa, kuma sai ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a haɗa masa lada nawa? Biyu. Waɗannan su ne ahlul kitab, waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu dawa da Nasara. Misalin Nasara su ne Najashi. Kun san labarin Najashi? Najashi baƙar fata ne irinmu, sarkin Habasha, yana da adalci. Sai aka takura musulmai a Makka, sai suka yi hijira zuwa gare shi, sai ya karɓe su hannu bibbiyu. Don haka inda aka fara hijira shine zuwa Afirka. Sahabban manzo Allah sallama sun fara hijira ne zuwa Afirka. Afirka wulaƙantattun mutane ne, to amma in sun tsaya sun yi ilimi, In sun tsaya sun yi isnadin Bukhari yanda ya kamata, sun tsaya sun yi daura yanda ya kamata, sun fahimci karatun daura. Wannan shine mutum na farko, rajulun min ahli kitab amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Misalin Yahudu shine Muhammad Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam wani babban malamin Yahudawa ne. Sai ya karanta tarihin Annabi sallama da siffofin Annabi a Attaura, yana ganin sai ya ce wannan shine. Ya Rasulullah, na imani da kai, amma mutane na sun sani kuma sun san matsayina, amma ba za su bi ni ba. Amma yanda za a yi, Rasulullah, zan shiga kwanan nan a kira su a tambaye su waye ne. Sai aka kira Yahudawa yana kwana, suka ce, ah, wai kuwa kaifa Abdullahi bin Salamin fikum, ya matsayin Abdullahi bin Salam ku a cikin ku? Suka ce, ya Rasulallah, sayyiduna wa ibnu sayyidina wa alimuna wa ibnu alimina. Suka ce ai shugabanmu ne, dan shugabanmu, gada yayi, kuma babban malaminmu, dan babban malaminmu, gadan ilimi yayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya za a ce muku inda ya musulunta? Suka ce Allah ya tsare shi ya musulunta ya bi ka. Kawai sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce ya Rasulullah, ganewa ne ba kai ba, huwa sharruna wa ibnu sharrina. Ashe sharrinmu ne kuma wanda yake dan sharrinmu, daman dai can sharri ne da shi. Kaga bai Yahudi yanda yake mai canza magana, yanda yake yaudara. Yahuda sun fi kowa yaudara, sun fi kowa canza magana. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Yan tafi sai yanzu aka dan zo wajen su. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima an ba'd mawadi'i. To amma duk mutumin da yake ba Yahude ne ko Nasara, sai imani da annabinsa Annabi Musa, ya imani da Attaura, ko ya imani da Annabi Isa, kuma ya imani da Injila da aka saukar wa Annabi Isa, to sai ya zo ya imani da Annabi sallallahu ajran. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu shine wanda yake bawa. Bawa da kuka sani yanzu ai babu bayi ko? To a da a baburan nan cinikin bayi ake, bai fi shekara 100 ba nan baya, kai shekara 90 80 ma baya, cinikin bayi ake. Wallahi cinikin bayi. A'a to zo zo zo, ai wannan kai da mai ko ba mai, a'a gaskiya yanda ka san rago, wallahi tallahi haka ake cinikin dan adam. Zai iya aiki? A ba zai iya aiki ba wannan. A to nawa zaka saya? A fan kaza, a fan, a naira kaza, a wuri kaza, a kaza kaza. Allah ya tsare mu ko? To sai manzon Allah sallama ya ce mutumin da yake bawa ne sai ya sauke nauyin ubangidansa, ya sauke nauyin ubangijinsa, shine wanda yake mallakarsa ko, sannan kuma ya sauke nauyin Allah, yana da ladari. Kar ka ce ai ni bawa ne, ba ni da yanci, ku ne mana magana. Muna karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna surutu. Me kuke so ku ji bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ke me nace? Waye na biyu da Allah zai bashi lada biyu? Wannan shine na farko. Na biyu fa? Duk shine na farkon dai. Shine na farko, mutum daga cikin ahlul kitab, ko yahudu ko nasara, ya imani da annabinsa kuma ya imani da annabin. Wannan shine mutum na farko. Na biyu fa? Na biyu fa? Ke na biyu. Surutu kuke dukanku, duk na ganku ba kwa ji. Muna karanta hadisin annabi, dama magana ta nake yi sai ku surutu. Shi ma ya dace malami yana magana ana surutu. Me kuke so ku ji? Lokacin dauran nan yan kaɗan ne, shikenan mun rabu da ku. Ku tsaya ku ji karatu, ku koyi da babata ga ta nan, duk ta haife mu, duk ta jika da mu. In ta zauna kawai karatun take ji. Na biyu shine bawa wanda ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin ubangidansa, to yana da lada biyu. Na uku kuma shine wannan hadisin namu, mutum mai baiwa sai ya yantar, sai ya karantar da ita, ya koya mata addini. Saboda yawancin waɗanda suke yin aikin gida Misali yanzu kai Allah ya baka kuɗi, sai ka ɗauko 'yar aikin gida, za ka ga ba a kula da ita ko ba a koya mata addini. Wance zai ki min wanke wanke, wance zai ki kaza, wance ki kaza, kaman a wulakance. To baiwa ta baka ita wannan hurratun talqa, ita wannan cikakkiyar ya ce, kawai dai tana neman abinci ne ta zo tana ta aiki aiki. Amma waccan dukiyar ki ce, baiwa dukiya ce, shi yasa ba ta gado ba, sai dai a gaje ta. Baiwa dukiya ce, yadda kike da silalla haka ke da baiwa. To amma kuma duk da haka sai wannan mai gida ya karantar da ita, ya tarbiyyantar da ita, ba ta zagi, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta fita ba hijabi, karantar da ita, ya ladabtar da ita. Sannan sai ya ji tausayinta ya aure ta, tare da ya fi ta matsayi, amma sai ya aure ta don ya tausaya mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahu ajran. Biyu suna da alaka da bayi, ɗaya yana da alaka da ahlul kitab. Wa zai jero mun wa'annan mutanen guda uku? Salasatun lahum ajran a hadisin Bukhari da Muslim. Shikenan, wannan hadisin ma ya ishe ki ki lakca a wani wuri, ki jawo isnadin nan. قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان قال حدثنا عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاثة لهم أجران. Ko ba haka ba? Za ku manta wannan isnadin? Za ku manta? Ba kwa son ni da lada? To wa zai faɗa mana waɗannan mutum uku a dunkule banda shari? Mutum ukun nan suwaye? Mutum ukun nan suwaye? Na'am? Yawa, mutane uku manzo Allah ce salasatun lahum ajrani, mutum uku ana ba su lada bibbiyu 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 bibbiyu. Su ne na faɗe su yanzu. Na'am.
Da wanda ya sauke haƙƙin ubangidan shi ya sauke
Wanda shi bawa ne ko ɗa ne?
Bawa ne.
Ok, ce sai ki ce da bawa. Ɗaya. Na fi son 'yan makaranta, 'yan makarantar nan ko waɗannan manya-manyan malaman. Na'am.
Da wanda ya yarda da abin da aka annabin da aka aiko masa.
Na'am.
Da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Da kuma bawa.
Ok.
Da kuma wani bayan bawan ka ‘yantar da shi.
Kai. Wannan bawan namiji ne ko mace?
Mace.
Yau sai ki ce ‘yantar da ita.
Ka koya mata da tarbiyya.
Na'am.
Ka ce banda kaza, banda kaza, bayan ka kuma ka aure ta.
Na'am. Ahsanti, masha Allah. Ashe akwai malaman hadisi a ajin nan ko? To za ki zama malamar hadisi? Insha Allah? To Allah ya yarda, Allah ya miki albarka. Dukkan ku Allah ya muku albarka. Duk Allah ya sa ya zama kuna da tarihi a gaba. Ƴaƴanku Allah ya sa su zama shugabannin musulunci. Ubangiji ya tsindima ku a aljanna. Kamar ɗan wake? A ruwan sanyi ko na zafi? Allahu akbar, to a ruwan sanyi. Ina ɗalibar jiya da ne alƙawari? Tana ina? Ke ce? Da kina gaba kin koma baya? To bismillah, zo ki karɓa. Ki baiwa malama guda ɗaya. Ita ma an mata promotion. To, da tarbiyya da ta'lim wanne ne gaba? Da tarbiyya da ta'lim wanne ne gaba? Ba gaba ba, abinda ake nufi wanne ne farko, wanne ne yake fara zuwa sai na biyu zo? La. Yawa, ta'lim. At-ta'lim ne karatun za a fara koya maka, kuma sai ka je kai ta aiki da shi, sai ya zama tarbiyya, sai ya faɗi. Kun gane? Don haka ashe ilimi shi yanzu da ba ku san ilimin tarbiyya ba, Har za ku san cewa a yau idan na je hostel ga yanda ya kamata na yi, ba zan yi seniority ba, ba zan ƙi sallah akan lokaci ba, ba zan yi kaza ba, a zan ɗau karatun Ƙur'ani, zan san baƙi. Duk ki san baƙi na 'yan sciences nan, wallahi ku san baƙi. Kar ki yadda ki bar makarantar Babura ta makarantar Arabiya ba ki san baƙi ba. Kun ji ko ba ku ji ba? 'Yan sciences, ku dage. Kun san yadda za a yi 'yan sciences mu kulla wani abu da ku? Ku fi 'yan Arabiya Arabiya, ku fi 'yan Ƙur'ani Ƙur'ani, kuma ba su fi ku boko ba. Ku tafa min. Haka ya kamata. Ku kuma 'yan Arabiya da 'yan tahfiz, kar ku yadda kuma ku san bokon, kar ku yadda kuma su kamo ku Arabiya. To sai kaga ana samun musabaka. Idan wa ta'limu sabaqa tarbiya, ku ja layi anan. Wa ta'lim sabaqa tarbiya, wa ta'lim sabaqa tarbiya, a ja layi a wa ta'lim sabaqa tarbiya. Sannan kuma a koma baya a ja layi a tarbiya a ammu min at-ta'lim, at-tarbiya a'ammu min at-ta'lim. التربية أعم من التعليم، da kuma التربية سبق التعليم سبق التربية. Wa min al-adillati ala dhalika, abin da yake nuna cewa ilimi ne farko kafin tarbiya shine fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Kasancewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, sa'annan kuma ka nemi gafarar zunubanka. Walil mu'minina wal mu'minat, ka nema wa mu'minai gafara mata da maza. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah ya san jujjuyawarku, wa mathwakum, ya san inda za ku zauna subhanahu wa ta'ala. To mun zo zagaye na biyu. Zagaye na biyu shine ahammiyatu tarbiyyar islamiyya, muhimmancin tarbiyyar musulunci. Tarbiyyar musulunci tana da muhimmanci. Abubuwa ne haka da suke nuna cewa wato tarbiyyar musulunci tana da muhimmanci. Wata buruzu fi ma yali, ana iya gane haka ne akan abubuwan da za su zo. Annal ilma wahdahu la yakfi, ilimi kadai babu tarbiyya bai isa ba. La yakfi li ta'dil suluki al-insan, ba zai iya canza ɗabi'ar mutum ba. Ilimi kadai babu tarbiyya zai iya canza ɗabi'ar ɗan adam? Ba zai iya canza ɗabi'ar ɗan adam ba. Kenan in an sami ilimi sai an samu me? Bal labudda yu'aziru dhalika tarbiya, dole ne ya zama akwai tarbiyya a ciki. Na biyu, mudahamatu musannafat at-tarbawiyya al-gharbiyya lil alam al-islami. Akwai littattafan 'yan boko, ko in ce littattafan da ba na musulmai ba, wayanda aka cuso su suna koya mana education. Su kuma ba na musulmai ba ne, ba za su koya maka imani ba, ba za su koya maka Allah ba, ba za su koya maka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wama tahmiluhu min afkarin tarbawiyyatin mukhalifa lil manhaj al-islami, da abubuwan suke ɗauke na tunaninnika kala kala waɗanda sun sabawa tsarin musulunci. Kaga kenan dole mu musan musuluncin ko domin mu saba waɗannan littattafai da aka cuso mana. Na uku, hajatul aba'i wal muallimina wal mu'assasat at-tarbawiyya wal islamiyya ila ma'rifati al-usus wal asalib at-tarbawiyya al-islamiyya sahiha yasiruna alaiha. Akwai buƙatuwar iyaye, ku kenan. Duk wanda yake wannan hall din yana buƙatar ya san tarbiyya saboda yawa 'ya'yansa. Ina fata an gane, saboda yawa 'ya'yansa. Hajatul aba, buƙatuwar iyaye, wal muallimina, da malaman makaranta. Duk wanda yake gurin na malamin makaranta ne. ‘Ya'yanku su ne ɗalibanku na farko. Ko baki je wata makaranta kin karantar ba, ‘ya'yanki su ne ɗalibanki na farko. Wal mu'assasat tarbawiyya, da cibiyoyi irin waɗannan, makarantar Babura, makarantar Kaugama, makarantar Birniwa, makarantar Goron Dutse, suna buƙatar littattafan tarbiyya. To idan ba a tsaya an yi karatun tarbiyyar ba, an santa ba, ta ya za a rubuta waɗannan littattafai har a kai musu, har su karanta da dubunnan ɗaliban da suke da su? Usus wal asalib, asali, tushe da kuma salo kala-kala na yin tarbiyya. Yanzu akwai abokinmu da ya lakca hanyoyi 30 na ladabtarwa kafin duka. Wannan salo ne.
Kawai duk makaranta sai ki ga bulala. Ba daɗi jama'a. Duk makaranta zabgegiyar bulala, duk makaranta yani yaro da kai kuskure shi kenan iya bulala muka sani. Wannan kuskure ne jama'a, kuskure ne a tarbiyya, kuskure ne. Kan ka je duka jama'a, sai wallahi ki gwada wannan akan ƴaƴanki. Ki tsaya ki ga wai me zaki wa ƴaƴanki ne kala, ki ringa rubutawa me kike wa ƴaƴanki ne su ji ciwo kafin duka. Ɗaya sai ki rubuta, na biyu da kanki ma za ki iya gano hanya 20, 30, 40. Canza kallo kawai, canza kallo ya isa signing ne cewa akwai matsala, akwai danger. Ko yin fira da kowa ban da shi, kowa zai zo a Muhammad ya fa ki kirkiro fira ma wadda babu ita. A'a kai ya je nan kuwa, ya ka wanke rigar kai kuma sai ya zo zai miki magana da zafi ko ba zafi? Ya san laifin shi, shi ma ya san laifinsa ko bai san laifinsa ba? Wata rana malamin mu yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.